Gaskiya da amana fa sun yi karanci a zamanin yau. Wani lokacin ma ka samu wanda zai faɗa maka gaskiya nan, wallahi sai ka sha wahala kafin ka samu. Kuma fa wannan aminci, in a ce da mutum ya amince da kai, ka zo ka kwakwafsa, to kafin ya sake amincewa da kai fa gaskiya yana wahala. To kuma wani irin zama za ka yi da mutumin da baka aminta da ba? Sai kuma ku ga ikon Allah, in dai kana da gaskiya da amana, sai Allah ya taɗa ka da mutane su ma masu gaskiya da amana. Kai, ko marasa gaskiya da amana masu koyaushe sun fi so a ce suna harka da kai, suna mu'amala da kai. Saboda ko macuci ma dai yana son ya samu dai wanda zai iya trusting. Kuma matsalan zama mai amana da gaskiya din shine, da yake kai haka kake, zaka ga kaman kowa ma haka yake. So easily zaka dinga yarda da mutane, kuma easily mutanen da suke da mugun zuciya da mugun nufi sai su dinga neman mu'amala da kai so za su samu su cuce. Saboda haka ba wai wannan kuma ne zai sa ka ce to a kai ma bari ka lalace ka dawo irin sauran mutane ba. Sai ka yi wayo, ka yi developing skills, duk ka tuno duk sanda aka taɓa cutanka, wasu hanyoyi suka bi suka cuce ka, wani turanci suka yi suka ruɗa ka suka sa ka yadda da su. Suka kai ga littattafai ma birjik wallahi akan wannan topic ɗin. Ka dinga gane me nufin mutane, ko kuma me abin da suke faɗa daban, abin da body language ɗin su yake faɗa daban. Duk ka gama karantar mutum so that zaka san, okay, wannan kan zan iya yarda da shi ne, kan zan iya kwantar da hankali na in yi mu'amala da shi ba tare da ya cuce ni ba, ko kuma dai daman cutar ne a ran shi ya zo ya cuce ni. Shikenan, sai ki ga wallahi kina tafiya rayuwanki lafiya kalau. In an zo za a cuce ki ma za ki gane. Ko da ma an cuce ki din, sai ki zauna ki analyzing situation, okay, kaza ne ya faru, okay, da ban yi kaza ba da kaza ne, so that next time kin yi learning lesson ɗinki, kin san ya zaki in ma an so a sake cutan ki ta wani hanyar, kin riga da kin sani, kin san kuma ya zaki handle. Allah ya haɗa mu da mutanen kirki, kuma Allah ya samu ma mu zama mutanen kirki.